A cikin wannan bidiyo za mu duba kan waɗansu halayya da kake yi musamman a kafafen sada zumunta wanda kana ganin kana taimakon kanka ne, alhali kuma kana cutar da kanka ne. Wato a wannan zamanin da muke ciki, mutane da yawa ana yaudarar su da abin da suke gani a social media. Za ka ga mutane a social media sun nuna cewa suna da kuɗi, suna cikin arziki, suna cikin wadata. Sai wannan abin ya sanya ka ka shiga cikin damuwa. To abin da nake so ka gane shine ka daina damuwa da abubuwan da kake gani a social media. Mafiya yawanci mutanen da kake ganin su a social media suna nuna cewa suna da kuɗi, suna da arziki. A zahiri ba su da ko sisi, suna wahala, they are struggling. Akwai wata gaskiya da mutane ba za su faɗa muku ba. Shi nasara da wato samun arziki a rayuwa ba wai dagiyanka na nuna cewa kana da kuɗi ko kana da arziki a kafafen sada zumunta shi yake nuna cewa kana da arziki ba. Alal haƙiƙa arziki na gaskiya shine dagiyarka da juriyarka wajen ƙoƙari wajen ganin cewa ka gina arziki mai ɗorewa ba tare da ma mutane sun sani ba. Mafiya yawancin mutane masu arziki suna ma neman arzikinsu ne ba tare da ma mutane sun san suna nema ba. Shi sa Manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mana mu ɓoye neman mu, mu bayyana samun mu. Sai ka samu arziki kake bayyanawa ka samu arziki, amma kana ƙoƙarin ka nema arziki kuma ka zo kana nuna cewa kai kana da arziki, ba abin da kake yi sai cutar da kanka. A cikin wannan bidiyo za mu duba kan waɗansu halayya da kake yi musamman a kafafen sada zumunta wanda kana ganin kana taimakon kanka ne, alhali kuma kana cutar da kanka ne. Wato abu na farko shine ka daina comparing kanka da rayuwar wasu. Rayuwar wasu daban, rayuwarka daban. Instead, ka creating ɗin unique life ɗinka. Kowane ɗan adam akwai yadda Allah ya tsara ma rayuwarsa. Idan kana kwatanta rayuwarka da wasu ko kuma kana ganin wasu suna fantamawa cikin arziki, kana ganin kaman kai ba ka yin komai, kaman kai ba ka progressing, to kana cutar da kanka ne. Bari ma na yi muku misali. Mafiya yawancin da suke dagewa kullum su nuna cewa su suna da kuɗi, suna da arziki, za ka ga yawanci hotels ma suke zuwa su ɗauki videos ɗin ko kuma su je irin restaurant ɗin nan, a nan hotunan suke ƙarewa. Yawanci ba za ka gansu sun je gidan iyayensu sun ɗauki hoto ba. To kar ka zama cewa waɗannan hotunan da suke yi da videos da suke sun oppressing ɗinka, kana ganin cewa kaman kai rayuwarka ba kai komai ba ko kuma kai ba komai ba ne. Ka gode wa Allah. Na farko Allah ya baka lafiya, Allah ya baka ƙwaƙwalwa, Allah ya baka ilimi, Allah ya baka lokaci kuma Allah ya baka dama. Da haka wannan damar da Allah ya baka waɗansu suna nan Allah bai ba su ba. Da haka sai ka dage ka ga cewa ka gina rayuwarka, ka nemi sana'a mai kyau, ka dage a sana'arka. Idan ilimi kake nema, ka dage a iliminka, ka samu iliminka. Duk abin da kake yi ka sa shi a gaba, kar ka damu da abin da waɗansu suke yi. Kuma ka guje ma rayuwar ƙarya. Ita rayuwar ƙarya babu abin da take sanya mutum sai nadama. Illa ma idan ka duba za ka ga yawanci waɗanda suke rayuwa irin ta wannan ƙaryan a ƙarshe kuma za su zo suna da dama domin sun ɓata lokacinsu ba su yi amfani da shi yadda ya dace ba. Da haka kai ƙoƙari ka yi amfani da lokacinka yadda ya dace wajen gina rayuwarka da neman abubuwan da suke za su taimaki rayuwarka. Sannan na biyu shine looking rich does not mean being rich. Dan ka yi kama da mai kuɗi, ka yi shiga ta masu kuɗi dan ka nuna cewa kana da kuɗi, that does not mean cewa kai mai kuɗi ne. Don haka instead of you ka zama you are being carried away by sai ka zama mai kuɗi, sai ka yi shiga ta mai kuɗi, kai sai an ce kai mai kuɗi ne. Why not ka dage silently, ka je ka nemi arzikinka, ka je ka nemi kuɗin, kai kuɗin tukuna. Kuɗin in ka yi shi ka samu arziki yadda ya dace ta hanyar da ta dace, shi da kansa zai nuna kansa. Da haka abin da muke emphasizing a wannan bidiyon shine don't be carried away by waɗanda mutanen da suke dagewa musamman a kafafen sada zumunta su nuna cewa su masu kuɗi ne, su rayuwarsu is perfect. Don't be carried away. Ka ƙoƙari ka gina rayuwarka, kai abin da zai taimaki rayuwarka, ka je ka nemi arzikin, ka samu arzikin. Ran da ka samu shi da kansa arzikin zai translate, mutanen ma za su gani su san cewa kana da arziki. Zan baka wannan is an assignment. Ka ci kafafen sada zumuntan nan, maybe Facebook ne, Instagram ne ko TikTok ne, za ka samu yawancin masu ainihin kuɗin, masu ainihin arzikin ba sa ma nuna kansu. Kai yawancin mai kuɗi ma bai cika son ma a san yana da kuɗin ba, zai je ya san cewa yana da arzikinsa kuma zai san yana iya yin abin da yake, bai cika ma nuna kansa a social media ba. Da haka yawanci wanda suke nuna kansu a social media, ba duka ba, yawanci za ka samu suna yi ne don a ce suna da shi. Da haka don't be carried away, don't be oppressed by.
by those people. Kai kuma kar ka je ka sa kanka a irin wannan rayuwar, ka zo ka ɓata lokacin ka ba kai abin da ya dace ba, ƙarshe ka zo kana nadama, kana da ka sani. Na uku shine idan kana son ka yi nasara ko kuma wani abu da yake sa ma ba ka samun nasara a rayuwarka shine you are too obsessed with money. Ka damu, ka zaƙu da kai sai ka yi kuɗi. Wato too much zaƙuwa akan sai ka yi kuɗi yana sa ma kuɗin ya ƙi zuwa. Shi ne ake kira the law of detachment. Law of detachment tana cewa shine daga lokacin da ka nuna cewa baka damu da abu ba, a lokacin shi kuma abin yake damuwa da kai, ko menene, ko soyayya ce, ko budurwa ne, ko menene na rayuwa. Ka lura abin da ka damu, ka damu, ka damu, ka damu da shi, shi ne yake zuwa. At the end of the day bai damu da kai ba. Amma idan ka detaching kanka, ka nuna cewa kai baka damu da abu ba, sai ka ga ma abin ya fi zuwa. So da haka kar ka zama ka zaƙu, ka damu, ka damu, ka damu kai sai ka yi kuɗi. Instead ka nemi kuɗinka cikin natsuwa, za ka ga at the end of the day ka samu, kuma ba za ka je ka shigar da kanka akan hanyoyin da za su je su halakar da kai ba, ka rasa imaninka. Don haka Allah ya sa mu dace. Sannan na gaba shine ka sa wa kanka cewa sai ka burge mutane. Babu abin da zai sa ka ka zama broke. Babu abin da zai sa ka ka rasa kuɗinka. Babu abin da zai sanya ka ka tashi baka da ko sisi shine idan ka dage kai sai ka burge mutane. Menene burge mutane? Kai sai ka burge mutane su ce ka yi shiga mai kyau. Sai ka burge mutane su ce kai kana da kuɗi. Sai ka burge mutane su ce kana amfani da waya mai tsada, kana da like just to burge mutane cewa kai rayuwarka is perfect. In kai wannan abin za ka cutar da kanka ne. Yawanci burge mutane, mutane ma ba su damu da abin da kake yi ba. Most of the time ma in ka yi wannan shigar, ka yi dressing ɗin, kai wane ne don ka burge su, wallahi wallahi yawanci ma mutane ba su ma damu da abin da kai ba. Ma'ana dai shine duk abin da za ka yi, ka yi tunanin karan kanka, menene za ka ciyar da kanka gaba. Ka pleasing ɗin kanka ma tukuna mana. Pleasing kanka shine ya zamto cewa ka fita daga abin da kake kiran shi survival mode a rayuwarka. Ma'ana ka fita ka sami 'yanci cewa yanzu kana da wani cikakken 'yanci da wato rayuwarka is stable ba tare da ka dogara da kowa ba. Na ƙarshe kuma shine the power of letting go. Wato ma'ana kar ka damu da komai, kar ka damu da kowa, ka dogara da Allah, ka yi abunka, ka yi rayuwarka cikin 'yanci. Duk abin da ya same ka a rayuwarka ya zama cewa ba ka damuwa, aka ce haka Allah ya ƙaddara. Ma'ana ka zama kana da imani, kana da wato imani na ƙaddara cewa duk abin da ya same ka daga Allah ne, sai ka ga ka zauna lafiya. Amma daga ranar da ya kasance duk abin da ya samu da kai, musamman abubuwa marasa kyau, sai ka ji ka damu, ka sa kanka kamar menene, to za ka cutar da kanka ne. Ya zama kawai duk abin da ya faru gare ka gane cewa daga Allah ne, ko mai kyau ne ko mara kyau ne. Wal imani bil qadarati khairihi wa sharrihi. Wannan is a very powerful message wanda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayaninsa a cikin hadisi. Duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri inda muka yi bayani akan waɗannan muhimman abubuwa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kada ku manta wannan bidiyo ya zama muku ne daga nan Wyden. Ni ne naku Yusufuddin A. Yusuf, sai mun haɗu kuma a wani sabon bidiyon.